To fa yanzu yanzu shahararren mawaƙin nan wanda a kwanakin baya ya gamu da ibtila'i na yin accident da ya yi a kan hanyarsa ta zuwa garin Abuja daga Kano. Ba kowa ba ne dai wannan dai wanda kuke gani. Tijjani Gandu ya saki sabuwar waƙarsa wadda ya yi wa Abba Kabir Yusuf, wanda ya saki wannan sabuwar waƙar tashi ne a yau da safen nan. Duk da dai har yanzu dai bai gama sakin wannan full ɗin wannan sabuwar waƙar tashi ba wadda ya yi wa Abba Kabir Yusuf mai taken Litinin Ranar Sa'a, inda mutane suna ta kyauta zaton wannan sabuwar waƙar da Tijjani Gandu ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf mai taken Ranar Litinin Ranar Sa'a. Tunda ya yi mai wannan sabuwar waƙa mai taken Ranar Litinin Ranar Sa'a, mutane suke cewa dan ya ga ranar Litinin za a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, shi isa ya bayyana cewa ranar Litinin ranar sa'a. To amma dai ko a kwanakin baya dai ko mutane ma dai kun sani ranar Litinin dai babbar rana ce a cikin ranakun satuttuka a gaba ɗaya. Ya saki wannan sabuwar waƙar tashi, bai gama sakin full ɗinta ba, amma mai saurare, in kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo za mu sa muku ɗan kaɗan daga cikin wannan sabuwar waƙar tashi wadda ya yi wa Abba Kabir Yusuf a yau ɗin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka wannan tasha na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne zai baka isa ga sababbin labarurrukanmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode, mai saurare. Wannan sabuwar waƙar da Tijjani Gandu ya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu kyautar mota da kyautar manya-manyan kuɗaɗe. Inda a yanzu dai Abba Kabir Yusuf suna ta wadaƙa da kuɗi irin yadda baka tsammani, inda shi ma sarkin Kano ya taso, tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi. Inda ko a tuɓe shin nan ya jawo cece kuce tsakanin mutane, inda mutane suke cewa ta yaya in banda ma lalacewar ma siyasa, ta yaya za a ce wai gwamna ne zai iya cire sarki? To amma dai duk da haka dai mutane dai sun yi dai biras dai da wannan dai maganar. Inda mutane suke cewa dan Abba Kabir Yusuf da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa son tashin hankali, su isa kawai suka ƙyale wannan abu, amma yanzu ai su ne suka ci zaɓe. Ka ci gaba da kasancewa da.